Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha tawa ta YouTube. To a yau ma dai na gano mana wani damar ƙaro karatun masters a wata university, wato University of Leeds, wanda wata ƙungiya ta Allen and Nesta Ferguson Charitable Trust suke ɗaukar nauyin scholarship ɗin a duk shekara. Kuma ita wannan ƙungiya tana ɗaukan scholarship ne ga ɗalibai waɗanda ba su da ƙarfin ƙaro karatu kuma suna da himma ta ƙaro karatu. Idan yanzu kuka riske mu, to ga abin da muke yi nan, in kuma kun jima a ciki, to muna maraba da ku, muna muku fatan alheri. ‘Yan uwana, sai ku biyo mu ku ga yanda shi wannan scholarship ɗin yake. Kuma muna fatan ba za ku manta ba ku yi mana subscribing kuma ku yi mana liking domin ci gabanmu gabaki ɗaya.
Scholarship ɗin na Allen and Nesta Ferguson Charitable Trust, ga shi nan scholarship ɗin yake na University of Leeds. To ga shi nan suka ce international ne, za su iya applying wanda suke da ƙasashen waje ba yankin Ingila ba. Ga shi nan kuma sun ce shekara ɗaya ne. Ga shi nan sun faɗi kuɗin scholarship ɗin. Ga shi nan yanda scholarship ɗin, kuɗin scholarship ɗin yake. Za su biya kuɗin makaranta, ga shi nan maintenance, ga shi nan, da kuma kuɗin zuwa shi Ingilan da kuma kuɗin komawa. Ga shi nan sun faɗa wa yake zai iya yin applying ɗin scholarship ɗin. Ga shi nan sun ce sai wanda zai iya zuwa shekara ɗaya a ƙasan, a kuma ɓangarorin da suka shafi tattalin arziki, social or technological development, ga shi nan sun faɗa. Yanzu za mu je mu ɗan dudduba. Ga shi nan sun ce za a rufe scholarship ɗin, ma'ana damar, 1 ga watan Fabrairu na shekara mai kamawa, na shekara mai zuwa. Ga shi nan sun faɗa. Suka ce ga shi nan ɗalibi sai ya kasance an taɓa koyar da shi course ɗin da zai nema masters ɗin a kai. Ga shi nan kuma sun faɗa sai lallai. Ga shi nan kuma sun faɗa wanda zai apply sai ya kasance zai iya fara karatun a watan September na shekarar 2022. Kuma sun ce mutum ya kasance yana da second class upper, second class, ga shi nan degree, ko kuma first class. Kuma sai ya kasance ya yi digiri ɗin shi na farko. Kuma sun ce ɗalibi sai ya kasance daga ƙasa wanda suke jin yaren Turanci. Ƙasashen da basa jin yaren Turanci, to ɗalibi a nan sai ya je ya yi wannan jarabawa da ake kira da IELTS exam ta jin Turanci, fahimtar Turanci da ma magana da Turanci, ko kuma su TOEFL exam. To sai ɗalibi ya je ya yi wanda zai applying ga ƙasashen da basa jin Turanci. Ga shi nan kuma suka ce idan mutum zai je ya yi applying, to akwai wani student application da zai form da zai je ya cika shi. Shi ma ga yanda yake a nan. Ga yanda shi application form ɗin yake, ɗalibi zai zo ya cika shi tun daga 5% ɗin nan har ya kai zuwa na ƙarshe. Shi ma za mu dawo ga mu ga yanda yake. Ga shi nan sun faɗa kowa da kowa a kowane ƙasashe za su iya applying daga Asiya, ga shi nan da dai sauran ƙasashe daban-daban wanda ɗaliban suke da ra'ayin su yi applying. Ga shi nan kuma sun ce duk ɗaliban da ya kasance an yi, za a ba shi wani lambar girmamawa da kuma shi scholarship ɗin. Ga shi nan sun faɗa courses ɗin da mutum zai yi applying, ga su nan courses ɗin da suka buɗe mutum.
Zai kasance sai ya yi su. To gashi nan sun faɗa: Earth and Environment, Electronic and Electrical Engineering, Geography, History, Law, Languages, Culture and Societies. Ga su nan dai da yawa waɗanda za su duba sai su zo har da gashi nan Politics and International Studies, Philosophy, Religion and History of Science. Gashi nan dai shi ma sun faɗa. Sai mutum ya zo ya duba idan course ɗin shi yana ciki sai ya apply. Gashi nan kuma sun faɗa sai ɗalibi ya kasance, shi nan sun faɗa ɗalibi sai ya kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu tasowa ko kuma waɗanda sun taso. Gashi nan developing countries, gashi nan. Shi ma za mu je mu duba ƙasashen. Daga ciki akwai Najeriya. Gashi nan kuma sun faɗa sai ɗalibi aƙalla ya kasance zai iya shi wannan course ɗin na shekara ɗaya. Gashi nan kuma sun faɗa sai ya kasance ba zai iya biyan kuɗin makaranta ba. Gashi nan ya kasance ba zai iya biyan kuɗin makaranta ba da zai ƙaro masters ɗin a Ingila. To za su ɗauka, za su ba shi wannan scholarship ɗin. Kuma gashi nan sun faɗa sai ɗalibi nan ma ya yarda da zai koma ƙasar shi idan ya gama karatun. Gashi nan kuma sun ce za su mutum zai za a fara gashi nan a watan Satumba. To ga waɗanda za su yi applying shi ma za su zo sai su zo su dudduba su ga yanda yake. Mu nan kawai muna ɗan shelantawa ne yanda abubuwan yake, wayanda suke ɗaliban wayanda suke da ra'ayi sai su zo su duba su ga yanda su gani. Mu namu kawai mu ɗan zo mu shelanta, mu ɗan yi guiding ɗin mutane inda ko wani ƙarin bayani sai mu yi shi. Ga ƙasashen nan wayanda aka gaya, kamar yadda na gaya akwai Najeriya. Ga Najeriya ƙasar mu nan, ita ma tana cikin ƙasashen da za su iya applying wannan scholarship ɗin. Gashi nan East Asia, South Asia, Europe and Central Asia, gashi nan Latin America, Caribbean, gashi nan Middle East, gashi nan ƙasashen da za su iya applying shi wannan scholarship ɗin. Gashi nan wancan dai kawai dama ɗan shelantawa ne da za mu yi. So a wannan kuma kar fa ɗalibai su manta, idan fa mutum ya zo tabbas akwai wani essay da sai mutum ya je ya cike musu shi a wannan shi portal ɗin, student application portal ɗin. Sai mutum ya zo ya buɗe shi, ya zo ya buɗe wannan portal ɗin, ya je ya cike komai. Akwai wani application number da za su bayar. Kuma wai mutum ba wai sai ya jira sun bashi admission ba a wancan portal ɗin. Zai zo nan ya cike. A take yana neman wannan, yana neman wannan, yana neman wancan na makarantar kuma zai zo shi ma wannan portal ɗin zai zo shi ma ya cike shi. To gashi nan sun ce in ka zo nan shi student portal ɗin, student application ID ɗin, ka zo za ka cike shi, za ka rubuta musu essay. Essay na farko shine ina tunanin za su iya tambayan ka kamar yadda na shekarar da ya wuce muka duba, za su iya tambayan ka wane dalili ya sa kake son ka je wannan university ta Leeds ƙarƙashin shi wannan scholarship na Allen and Ferguson Scholarship. To za sai ka ba su bayani akan ina ji bai wuce kalmomi ina ji 2,500 ba da za ka rubuta musu essay ɗin gaba ɗaya. Kuma za su tambaye ka wane dalili ne ya sa kake da ra'ayin ka je ka yi masters a wannan course ɗin. Shi ma za ka gaya musu. Kuma za su tambaye ka wane kamar misali wane irin ƙalubale mutum yake fuskanta gurin cikon kuɗin makaranta. Shi ma mutum zai faɗa musu irin ƙalubalen da yake fuskanta a shi wannan shi a wannan gurin da zai cike musu. Kuma gashi nan sun faɗa mutum zai iya zuwa nan gurin shi ma ya rubuta musu course ɗin da zai yi research a kai da ya ɗan yi research. Gashi nan nan ma a gurin. Za kuma ka zo ka rubuta musu dalilanka da ya sa kake son ka zo wannan makarantar ka ƙara karatunka. Kuma ta yiwu tana ɗaya daga cikin makarantun da kake mafarkin ka kasance wata rana To duk za ka gaya musu dai abubuwan da za su gamsar da su, duk za ka zo ka gaya musu, ka tura musu. Kuma wannan bana tunanin za ka nemi wani professor a wani department a makarantar. Bana tunani, ina tunanina kawai shine kawai za ka zo ka ciccike abubuwan da ya kamata a portal ɗin wannan makarantar nan da kuma shi wannan na student application portal ɗin. To in ka gama za ka musu submitting, sai ka jira ta email ɗinka da ka ajiye musu, za su neme ka. In ka samu, to za su sanar da kai. In ma ba ka samu ba, za su sanar da kai. Ga shi nan sun faɗa 1 ga watan February, shi wannan na scholarship na Alan Nesta Charitable Trust scholarship na wannan shekarar za a rufe shi 1 ga watan Fabrairu. Gashi nan ɗalibai 'yan uwana, sai ku zo ku nema. Muna yin wannan, ina kawo wannan bidiyoyin ne ba don komai ba, ina ɓata lokacina na zo na yi recording, na zo na yi editing wani lokaci duka don dai 'yan uwana Hausawa su samu su yi applying. Ko da ka yi applying ba ka samu ba, ai ka ga ka sami experience ɗin. Ko da wata dama ce ta zo, ko ma ba na shi wannan scholarship ɗin ba, ko ta ina ne za ka iya cikewa ka nema ka saboda kame kana da experience ɗin a baya. To amma wasu da yawa za su ce ba wannan ai ba zan iya ba, ai kaza, ai wane ne, ai wane ne. To gaskiya ba shi ba ne. Su wayannan mutanen mu 'yan kudu sun riga sun shige mana gaba, sun mana nisa, nisa, nesa ba kusa ba. Sun mana nisa na nesa. 'Yan uwana, za ku mun subscribing, za ku mun likes, za ku mun subscribing a wannan channel ɗin nawa domin kallon bidiyon mu masu zuwa. Na gode, na gode. Allah ya bar zumunci, sai kun ganni a bidiyo na na gaba.